Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta yi wa tsohon shugaban ƙasar Chief Olusegun Obasanjo martani akan zarginta da ya yi na shirin maguɗi a zaɓen da ke tafe na ƙasar. Hukumar ta ce ba ta taɓa fuskantar kowane irin matsin lamba na yin maguɗi daga kowane ɓangare ba, ta kuma jaddada matsayinta na hukuma mai zaman kanta da za ta gudanar da ingantaccen zaɓe ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin hukumomin Najeriya da INEC ɗin. Ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar Colombia ELN ta yi iƙirarin cewa ita ta ɗauki alhakin kai mummunan hari a wani ofishin 'yan sanda a babban birnin ƙasar Bogota, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 20. Lamarin ya mayar da hannun agogo baya a tattaunawar sulhu da ke gudana tsakanin gwamnatin ƙasar da 'yan tawayen na Cuba. 'Yan tawayen sun ce harin martani ne ga karya yarjejeniyar tsagaita wuta da gwamnatin ta yi ta hanyar kai musu hari a watan Disamba a shekarar da ta gabata. Kamfanin manhajar WhatsApp ya taƙaita damar da masu amfani da manhajar ke da ita ta tura saƙonni zuwa sau 5 kacal a kowace rana. Kamfanin ya ce ya da wannan matakin ne saboda magance yadda ake yawan yaɗa labaran ƙarya. Ƙididdiga ta nuna yadda aka riƙa yaɗa bayanan ɓatanci ga 'yan takara da yaɗa hotuna da saƙonnin ƙarya da farfaganda akan zaɓuka a wasu ƙasashe. Haka jama'a sun riƙa nuna damuwarsu akan yadda ake amfani da manhajar ta WhatsApp wurin kitsa ayyukan ta'asa wanda suka shafi fyaɗe da garkuwa da mutane da sauran ayyukan laifuka. Sabon Sufeto Janar na Rundunar 'Yan Sandan Najeriya Muhammad Adamu ya soke rundunar dakaran nan ta musamman masu yaƙi da fashi da makami wato SARS mai cike da cece-kuce. Jama'a da dama a Najeriya na caccakar SARS da cewa jami'anta na wuce gona da iri a aikace-aikacen su, inda suke cin zarafin al'umma tare da gallaza musu ba tare da hukunci ba ko kuma wani cikakken bayani. Yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya gana da mataimakin firaministan ƙasar Singapore Tharman Shanmugaratnam a ofishinsa da ke birnin Riyadh. A yayin ganawar an tattauna akan muhimman batutuwa akan hanyoyin taimakon juna a ɓangaren tattalin arziki da sauran fagage da ƙasashen biyu za su amfana da juna. Ƙasar Singapore ta bayyana cikakken goyon bayanta ga muhimmancin ƙudurin nan na Saudiya na 2030. Ministoci daga ƙasashen biyu da jakadu ne suka halarci taron. Hukumar shiga da ficen Najeriya za ta fara ba da sabon fasfo mai tsawon shekaru 10 daga ranar 4 ga watan Maris a Abuja. A ranar 16 ga watan nan na Janairu ne aka kaddamar da sabon fasfo ɗin, inda aka fara danka wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nasa. Hakanan za a bayar da fasfo ɗin a watan Maris a jihohin Lagos da Kano. Sannan a ba da shi a watan Afrilu a babban birnin London na ƙasar Birtaniya da biranen New York da Washington da Atlanta a ƙasar Amurka. Daga nan kuma a ci gaba da bayar da shi ga sauran 'yan ƙasa a ofisoshin hukumar ta shiga da ficen Najeriya da ofisoshin jakadancin Najeriya a ƙasashen waje. Hukumar ta gargaɗi 'yan Najeriya da su kaucewa bin bayan gida don mallakar fasfo ɗin, don gwamnatin ta sauƙaƙa hanyar samunsa. Babban mufti na ƙasar Masar Dr. Shauki Allam ya yi jinjina da yabo ga ƙasar Saudiya kan yadda suke hidima ga addinin Musulunci a faɗin duniya baki ɗaya da kuma yadda take ƙara inganta gudanar da aikin hajji da umara a kowace shekara. Muftin ya ce ƙasar Masar da Saudiya za su ci gaba da aiki tare don tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Dr. Allam ya faɗi haka ne yayin da yake ganawa da ministan harkokin addinin Musulunci na Saudiya Dr. Abdullatif bin Abdulaziz Al-Sheikh da ya kai ziyara a ƙasar Masar ɗin. Dr. Al-Sheikh ya nuna farin cikinsa da gana da babban muftin na ƙasar Masar, ya kuma jaddada buƙatar ganin cewa ƙasashen biyu na Saudiya da Masar sun ci gaba da aiki tare don samun ci gaba a ɓangarori daban-daban. Manyan jami'ai daga ƙasa daga ma'aikatar addinin ƙasashen biyu ne suka halarci wannan ganawar.